A cikin wannan yanayi yanzu duka da za mu magana, ke da me kike wanki, da me kike gyara kanki da shi? Kai ya zo ya ɗauki, in kina muna maganar tsafta yanzu, kina in ana maganar tsafta, yawanci sai mu riga kai mai da hankalin mu gida kawai. Tsafta idan aka fara, kun ga na yi na haƙori daban. Kunnen ki tukunna da inda kike wanka ma is a different thing entirely. Wanka da zaki wanka tukunna, wata matan idan aka zo maganar wanka, akwai abin da ya kamata ki riƙa yi. Muna ganewa? A cikin wankan shi karan kanshi idan zaki yi, akwai abin da zaki, yadda zaki dinga sa jikinki yana kanshi, da kanshin ki ba zai fita ba. Kanshin jiki, abin da muka sani shine a'a, za mu je za a miki body scrub, za a gyara jiki, za a yi wa za a gyara jiki, quite okay. Amma shi karan kanshi jiki akwai yadda ake samun kamshin jiki. Idan kika yi wanka, wankan da zaki, wata tana da kiba, wata ba ta da kiba. Mun gane wannan? Ya kike cire gashin hammatanki, gashin matsa matsanki? Dole a cire. Na yi magana kullum a yi amfani da tumatur, a yi amfani da cucumber, a sa gishiri a ciki, a yi scrubbing akan tumatirin ko cucumber, ki yanka ki sa, ki scrubbing idan kin yi aski, ki scrubbing duk ki gyaggyara wurare. Wuyanki idan kina da layi layi a wuya, yadda ake wanke wuya, bayan ki, matsa matsanki, kafafuwanki, yadda zaki wanke ki cire datti. Tafin kafanki, wata za ta yi wanka ta fito amma tafin kafanta gashi nan baki kirin da fasau. Mun gane wannan? Wata za ta yi wanka ta fito amma yatsunta datti, yatsunta faratunanta datti. Wata za ki ga ta je ta yi. Don haka ko yanzu zan yi wani darasi da zan shiga da shi na gyaran jikin saboda tsaftar. Yatsanki nan, tafin hannunki nan, sai ki ga abubuwa daban-daban a nan gurin na ƙanshin jiki. Idan kika yi wanka ki samu wannan, kowace ya mace a nan za ki iya yin wannan, ki ajiye shi a jarka, ki ajiye shi a jarka, ki riƙa amfani da shi. Ki ajiye, in kin ga dama za ki iya yi ma kina sayarwa. Muna ganewa? Za ki zuba lalle, ki samu lalle. Idan na ce lalle, ina maganar ganyen lalle, ba ina maganar lalle da ake mix da kisan lallen ba. Ki samu ganyen lalle. Idan kika samu ganyen lalle, sai ki dafa shi, ki bar shi a wuta, ki zuba ruwa ya dahu sosai, kalan lalle ya fita. Mun gane? Sai ki sauke shi, ki tace. Idan kika sauke shi kika tace, ba kin tace kin cire lallen ba? Mun gane ganye ganyen lallen ko? Sai ki mai da shi wannan ruwan, sai ki mai da shi wuta, sai ki rage wuta. Mun gane? Idan kika mai da shi kika rage masa wuta, sai ki kawo waɗannan madaran turaren. Za ki kawo madaran turaren Amrish, madaran turaren Sandal, madaran turaren Bakur da madaran turaren Lexus. Idan kika je Central, kin san da shagon da ake sayar da turare ai ko? Turare mun san da ake sayar ko madaran turare mun san da ake sayarwa. Idan ma baki sani ba, ki je yau, gashi nan kun zo dukan ku ba mai bayro. Kuma gashi yau na muku bazata. Eh, dukkan ku ba mai bayro, kuma na muku bazata. Kuma ki rubuta ki ajiye, in dai a wannan masallacin da kan wacce ta kira ni ta mun tambaya. In ki riƙe, ki riƙe, ya rage naki. Muna ganewa? Ki samu lalle, ganyen lalle, ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi ya tafasa sosai, sai ki tace shi. Idan kika tace kika cire diddigin lallen, kika cire ganyen lallen, sai ki mai da ruwan lallen wuta, sai ki rage wutan. Ba yana nan da zafin shi ba, yana nan. Na ce sai ki sa menene? Ki nemo madaran turare na wanne? Na Sandal, na Bakur, na Lexus, na me kuma? Na Amrish ko? Da Amrish guda na huɗu ba? Hudu ne wannan turaren ko? Idan kika sai ki zuba su a ciki. Idan kika zuba su a ciki, ya fara tafasan farko, ya dan fara, sai ki sauke shi kasa. Sai ki bari yayi sanyi. Idan yayi sanyi, ki nema jarka, ki juye shi a ciki, ki ajiye. Duk lokacin da kika yi wanka, idan kika yi wanka, muna ganewa, kin tafi kin je kin sha wankanki, kin wanke da sosonki da sabulu, kin gama, sai ki ɗebi wannan ruwan ƙanshin, sai ki watsa a jikinki gaba ɗaya, ki shafe a jikinki, sai ki zauna, kar ki goge shi, ki bar shi ya bushe throughout the day. Idan ke mai wankan dare ne, dan mata ma ba sa wanka da daddare. Yanzu da ake zafin nan, idan kika yi wannan wankan, za ki ji ko zufanki yana fita da wannan ƙanshin. Hammatanki ko inan ki zai riƙa ƙanshi. Mun gane wannan? So mace kenan, kin isa mace kenan. Duk lokacin da mijinki ya zo jikinki, zai riƙa jin ƙanshi ne a jikinki. Zai riƙa jin ƙanshi, yana jin ƙanshi, zufanki idan ya fito zai riƙa tasowa da ƙanshi ne a jikinki. Mun gane wannan? So abin da ya kamata ki sani kenan. Sannan a na biyu shine na yi maganan kai ko? A kai akwai yadda mace take gyara gashinta da abubuwa da dama. Yawancin abin da ake gyara gashi da shi abu ne wanda kike ta'ammali da shi, kike abinci da shi ko da yaushe yana gabanki. Abu ne wanda yake gabanki, bai fai nisa da ke ba. Bai fi nisa da ke ba. Yanzu mun zauna, in muka waye gari ko da yaushe, idan muka waye gari kwata-kwata a rayuwa, kwata-kwata a rayuwa muna zaune ba mu san menene ba abubuwan da ya kamata mu yi na spices, abincin da ya kamata mu gyara abincin mu da shi na spices ba mu san su ba. So zai yiwu in faɗa sunayen su ma a nan ba a sani ba, zai yiwu ba a sani ba, zai yiwu ba a sani ba.
Na'am, a faɗa kawai, ko an sani ko ba sani ba. Mu je. Da farko wannan, idan za ki gyara kanki, za a samu aloe vera. Kun san ai aloe vera, kowa san aloe vera ko? Idan aka samu aloe vera, sai a samu curry, ganyen curry da muka sani. Yanzu curry, in aka ce miki ana wanke kai da curry, za ki yadda? Ana wanke kai da curry. Curry da kika sani, ganyen curry, ana wanke kai da shi. Muna ganewa? Sai ki samu ruwan shinkafa na tuwo, shinkafan da kuka sani, ko na tuwo ko na ci, zaki samu. In kika samu, sai shinkafan ko ki tafasa shi, ko cokali 2 ko cokali 3, bai fi minti 5 ba. Daga ya fara tafasa, ruwan kawai kike buƙata. Mun gane wannan? Shi wannan ruwan shinkafan da shi zaki hada da wannan aloe vera. Aloe vera ba gel din zaki cire ba, zaki cire tsilin aloe vera, sai ki yayyanka shi. Idan kika yayyanka shi, sai ki sa masa wannan ganyen curryn. In kika sa mishi ganyen curryn, sai ki zuba wannan ruwan shinkafan, sai ki blending din shi. Idan kika yi blending, sai ki kawo shampoo ɗinki mai kyau wanda kike so, sai ki zuba shampoo, sai ki kada, sai ki wanke kanki da shi. Idan kika wanke kanki da shi, kawai sai ki ga da gashin ki zai yi laushi, zai ƙara baki, sannan zai zo ko baya karyewa, yana shining. Kuma ƙasan kanki wannan dandruff da waye da duk zai fita, kiga kanki yana shining. Ɗaya. Na'am, na'am. Kanwa yana bata gashi ai. Bata gashi. Kanwa yana bata gashi. Akwai abin da ko bai dace da fatan kanki. Idan kina amfani da kanwa, ki duba ki gani. In kika wanke kai lokacin da kika yi amfani da kanwa wannan lokacin, gwara ki yi amfani da toka. Ki jika toka ki yi amfani da shi dan kanwa. Kanwa chemical da yake ciki is hard ai. Idan kika wanke kai da kanwa, kina wanke, zaki ga duk dandruff din ya fita. Amma an jima shi baya karewa, dawowa zai sake yi. Muna ganewa? Dawowa yake yi ai. Sannan na biyu shine zaki tafasa, kun san rosemary? Rosemary leaves, kun sani? Ga irin ta ai. Wannan darasin ko darasi ne da ake yin practicals. Rosemary. Rosemary zaki ga su kamar ciyawa haka. Ana dafa abinci da su, ana dafa nama da shi. Yana nan kamar kwaye-kwayen shinkafa amma sirara. Yadda kika san shinkafa yana da bawon shin nan. Shi zaki ga su sirara ne haka zaki gan su, amma kamar shinkafa sirara haka. Mun gane? Sai a samu wannan rosemary din. Mun gane? Sai ki tafasa shi, shi ma kamar na minti 15 ki tafasa shi. Shi ne shi ma kina iya haɗa shi da shampoo ɗinki ki wanke kai. Sannan za ki samu madara. Idan kika samu madara, sai ki samu aloe vera gel ɗin wannan. Yanzu kuma ba aloe vera za ki markaɗa ba, shi gel ɗin za a ce ba. An yanka ana samun wannan gel ɗin mai yauƙi ba, to shi za ki ɗiba. Sai ki samu man kwakwa. Mun gane? Sai ki haɗa su gaba ɗaya. Za ki samu madara na ce ko? Sai ki samu aloe vera gel. Sai ki samu coconut oil, man kwakwa, sai ki ɗan ɗiga shi a ciki. Sai ki haɗa ki kwaɓa a kanki, ki nemo a what do you call it? Ki nemo hula ko leda ki rufe kan. Ya tsuma, an jima sai ki sa shampoo ki wanke kanki. Wannan abubuwan masu wuyan samu ne? To, wannan kuma za ki samu glass ɗin ruwa guda ɗaya. Sai ki samu tablespoon, 1 tablespoon, cokali ɗaya na cin abinci na zuma. Za ki samu cokali 4, to flaxseed ma nan kamar ba a sani ba. Kai, wannan zai muku wahala gaskiya. Flaxseed ya kama ni ko ina zuwa ne da su sample a gani. Gaskiya, amma kuma gashi ban zo da shi ban san darasin ya zo ya kama ku ne. Tunda mun zo maganar tsafta ne, shi yasa kawai na yi wannan. Mun gane? Kai, barin barku, ba za ku gane wannan ba. Bari muku wanda kuka sani gaskiya. Yawwa, akwai yogurt. Ana yi da yogurt da coffee powder. Coffee ɗin da kika sani ana shan tea da shi, coffee. Ana ɗiba da coffee powder ɗin, ana yi kuma da coconut oil da man kwakwa. Sai ki zo ki haɗa su wuri ɗaya da kyau da kyau. Idan kika haɗa su, za ki shafa a ƙasan kanki, a tsaka kanki, kuma ki shafa a gashi, ki rufe, ki zo ki wanke. Duk dattin kai, kuma yana sa gashi ya tashi ya kyau. Mun gane wannan? Na gaya muku guda nawa yanzu, bari neman wanda kuma za ku tsaya. Yau wannan kuma shi ma za a samu albasa. Albasa, a yayyanka albasa, a samu fenugreek, shine hulba, a samu hulba, sai a samu wannan rosemary da na yi magana, sai a samu ruwan shinkafan nan, sai a samu vitamin E capsule. Vitamin E capsule, mun gane? Sai a tafasa shi na minti 10. Idan aka zama shi, sai a zo a tace. Bayan kin tafasa albasa da hulba da rosemary da ruwan wannan shinkafan, an haɗa an tafasa su ko?
Idan aka tafasa su, sai ki zo suka tafasa na minti 10, sai ki tace su, sai ki ɗauko vitamin E capsules guda biyu, sai ki buɗe shi, sai ki zuba a ciki, shi ma kuma sai ki shafa a kanki.